Pi Network wani tsarin shirin tsammanin samun makudan kuɗaɗe ne ta hanyar yanar gizo ba tare da sanya ko sisin kwabo ba, wadda mutane da dama suka ɗora fata da burin samun kuɗaɗe masu tarin yawa ta hanyar sauke manhajar akan wayoyinsu da kuma latsa ta a kullum, wadda mutum zai ci gaba da alkinta alƙaluman lissafin da ke garawa kamar agogo kafin ƙaddamar da shirin. Shin ko wani fata ko buri mutane ke da shi game da wannan tsari?
Zan je ni Dubai, zan kama hotel duk a sallami mutanen ciki, in kwanta in huta in yi bacci. Ai na yi kaman kwana 40, na yi jajir, na yi ɗoɗar, fata ta ta canza, gashi ya fara fitowa. Zan je in sai iPhone 14 Pro Max, sannan za a zo in ringa tsalla hotuna ina turo su Najeriya.
Burina da idan Pi ta fashe, gaskiya da manya-manyan buri, saboda farkon burina na son gina ma iyayena gida, bayan nan nima in gina nawa na kaina, bayan nan kuma in sayi mota.
Daga lokacin da aka ce ta fashe, zan zo in samu haka private jet kamar guda ɗaya ko biyu.
Har ila yau bincike ya tabbatar mana da yadda wasu jihohi da garuruwa a Najeriya da ake tura musu wannan Pi Network suke ba da kuɗaɗe da kuma sauran kayan tasarifin rayuwa.
Akwai wanda ake siyarwa har wani gurin zai kai ka 5,000 ma, amma mu dai channel ɗin da na sani, wanda na gani da ido na, a na 1,000 na san shi. Wannan ya siya, ya sayi shaddoji, ya sayi abubuwa, ya yi abubuwa sosai da shi, ya sai ya samu kuɗi. Shi kansa wannan Pi ɗin ya sai da sun kai guda 1,000 a cikin nasa, banda wanda yake siya ya siya su 700 bakwai, ya sassai da su 1,000 ko da ɗan doriya haka. Wannan ni ga ne na ga wannan.
Dangane da mutanen da suke sai da Pi ɗinsu ana ba su kamar buhun shinkafa ko waya, magana ta gaskiya kamar zalunta su ake.
Dakta Kabiru Adamu Kiyawa, wani masanin tattalin arziki a jihar Jigawa, ya yi mana ƙarin haske game da yiwuwar al'amarin da kuma abubuwan da ya kamata mutane su kiyaye domin gudun fadawa hannun 'yan damfara.
Manhaja ce da zaka shiga kana yin kasuwa, amma bisa ga rehul kana yin abun da baka san da wanda kake ba, shi bai san da wanda yake ba. Gaba ɗaya identity ɗinku, wanda za a ce na ID ɗinka da ni ID ɗina. Idan ka tuno, ba a daɗe ba a kwanan baya akwai abin da ake kira Dubai Gold. Dubai Gold ya zo, mutane sun shige shi ta ko ina, kace kace mutane suka shiga ciki. Crypto a yanda ake magana a value ɗinsa wajen $1.2 billion da ake magana worth of it. To yanzu a cikin second quarter na wannan shekarar da muke ciki, 2022, sun yi hasarar miliyan 670 na dala. Gashi nan kana kallon sa, amma ka kasa ɗaukar sa, ka kasa accessing ɗinsa, transaction ya gagare ka, ko kuma ka ga hasara laga-laga ka rasa yadda zaka yi da shi. Shi wannan Pi sabo da ya fito abu ne wanda ba za ka hana wato masu son su yi harka ta hada-hadar kuɗaɗe a yanar gizo shiga su jarraba abu ba, amma kar ka zuba gaba ɗaya kwanka a cikin ƙwarya guda. In kana da kwai kaman guda 10, to ka ɗebi kaman guda biyu.
Da fatan za a bi a hankali tare da ɗaukar shawarwarin da masana suka bayar game da wannan al'amari.